Saurari waƙen da yau zanayi da susar gurin nan da ke ƙaiƙayi. Da ya sanya dukkan da ya sa mu zamto abin tausayi a yankin arewar mu zinariya. Ƙwarai fil azal Rabbu ya ɗaukaka, arewar mu tai ƙoli ta haskaka, tilin arziki mai yawan nau'uka, biranen mu kai har da ma ƙauyuka, da ɗai ba a hango alamun tsiya. Waje ne da Allahu ya ɗaɗɗaga, wadata da yalwa suna shishiga, a duk inda ka zagaya za ka ga, ana noma gero, gyaɗa, auduga, da wake da dawar mu sharɓeɓiya. A kiwo kwa mun zarce duk kishiya, awakai da kaji da masaniya, da tarin su rago da matinkiya, da jakkai da wakai da magodiya, da bargi da gaiwar ruwa kunjiya. Da sirrin da ke sanya ƙarfin jiki, na cewa a can ƙar akwai arziki, tagulla ta ma har da fetur ciki, azurfa da dinara mun mallaki, abin duk da kowa yake tutiya. Manoma da 'yan kasuwa namu ne, maƙera masaƙa na yankinmu ne, majema masunta mutanenmu ne, fatauci sana'a abin yinmu ne, da neman na kai babu son zuciya. Abin duk da mai rayuwa ke biɗa, suna nan tuli sun fi in ban kaɗa, gudun kar kucewa na ya gudun kar a ce Garba ya faɗaɗa, ya sanya na koro misalai kaɗan na haska ga mai sanya ɗan bibiya. Abun godiya gun Ta'ala gwani, arewar mu Allahu ya yi lamuni, akwai masu ilmai tuni tuntuni, gaban mazuwan ilmukan zamani, a ilmi arewar mu ce cibiya. Da kyawun ɗabi'un da mun kai fice, da kunya da kara ta'adar mu ce, amana kawai ci kwa siffar mu ce, ga dukkan mazaje bare ya mace, da ta hangi baƙo ta kan sunkuya. Halalin da kowa yake tanadi, da manyan da kullum suke gargaɗi, yasa da manyan da kullum suke gargaɗi, yasa da a yankinmu ba hasidi, bare ɗan ta'addan gari mufsidi da zai jawa dangi bala'in tsiya. Da ɗumbin wadatar zukata a da, yasa babu ƙyashi ga duk mai wada, a da Tanko Ƙosau da Malam Wada sukan jibge kayansu ba mai jida, da niyyar a sace hakan zai wuya. Hukuma a da ta tsaya kan tsaro da aiki da dokar da ba ta ɓaro, dukan jami'ai babu mai bankaro, akan rashawa ba su karɓar taro, muradinsu inganta Najeriya. Idan ma da mai muguwar zuciya, akwai jami'ai duk sukan bibiya, a danƙo dukannin marar tarbiya, a ja kunnuwan masu jawo tsiya, su kauce wa hali na sharholiya. A yankin mu da in mutum zai fita zuwa kasuwa ko ya ɗan shaƙata, da mai zaga gonar da zai aikata, ba zai ma yi shayi ba in ya fita, kawai sai tunanin baƙar kwakiya. Hakan ne ya sa dukkanin yankuna lumana aminci ya zam ko'ina, mutane su kwanta wajen ɗakuna, suna share barci da jan raguna, suna shan mafarkansu har safiya. Ta'ala gwanin juya duk zamani, ƙarancin tsaro har rashin lamuni, ya kutso abin tun yana ƙanƙani, yana ƙara girma a dukkan yini, da sauri da sauri ya zirnaniya. Mutane suna ƙaruwa duk gari, rashin tarbiya na yawa zahiri, jahala tana sa wa 'ya'ya mari, kasala ta maishe da ɗa ja'iri, talauci ya kartai ya kartajiya. Hakan sai ya zamto dalilin shiga a ƙangin da san ba mu fatan mu ga bala'in fashi har da 'yan bindiga a birni da ƙauye da dukkan riga, asara ta rayi da ma dukiya.
Karancin tsaro dai yana ci gaba, a kullum mutane cikin fargaba, dare har da rana abun na gaba, abun sai ka ce ba arewar mu ba, da fannin lumana ta zam tushiya. A birni da ƙauye ana takure, maza har da mata ana tunzure, abun miƙe yau ya zamo tankware, daɗa an gaza gane bakin zare na yin maganin wagga cakwakiya. A yankinmu lallai da burtuntuna, fashi har da ƙwace cikin yankuna yana ƙara yaryaɗuwa ko'ina, a tozarta manya da 'yan ƙanƙana, Barau ba shi ɓuya da ladidiya. A da can fashi sai a kan tituna ake yi, a yau gashi har shaguna, akan iske mawansu har ɗakuna, da manyan makaman da an ɗaɗɗana, a aike mutum lahira ba wuya. Ƙarancin tsaro yayi wa kowa mari, ƙwarai ba zaman lafiya duk gari, mutane suna firgici zahiri, sarakai, talaka da attajiri, da tsoho da yaro da jaririya. A yau har rigagen da ke can waje, akan kore shanun a nausa guje, kama iske gawarwaki barbaje, a ƙauye da daman su kan girgije, su koma biranen Kano, Zaria. Ƙarancin tsaro yanzu ya kai gama, a sace mutum har da 'ya'yansa ma, a kora su daji kamar raƙuma, a shato farashi da an sallama, a bayar a karɓo su ke duniya. Tsaro yau a yankinmu ya hargitse, zaman lafiya yanzu ya yamutse, da dama zumuncinmu an karkatse, gidaje tili yanzu sun tarwatse, kusan babu kowa a farfajiya. Ƙarancin tsaro yanzu ya kai gama, ƙarancin tsaro yanzu ya mai da mu sahun baya gun ilmu an sha da mu, dukan makarantun ilimtar da mu, da duk kasuwannin da da adda mu, a yau in ka kalle su ka tausaya. A hali na ɗarɗar da yau mun kazam, da zancen lumana a yau babu sam, ya sanya talauci ya ɗaure muram, wajen Zamfara, Yobe kai har Gwaram, mutan Gombe, Neja da makankiya. Wajen Kebbi har Sakkwatan Shaihuna, da Bauchi, Kaduna da Yola tuna, garin Dukku har ma Kano ko ina, bala'in talauci mukan ɗanɗana dalilin yawan firgicin nahiya. Bare Barna yankin da shi ya yi fice, zaman lafiya babu an firgice, da birni na Gwari ana ƙuntace, da dama mutane suna killace, gaban ma korona ta jawo tsiya. Gari ba ciniki a zauna tsuhu, daɗa ba hatsi rumbuna har buhu, bare har a tanda idan ya dahu, da yaya asirin mutum zai ruhu idan bai da shi bai da kurɗin saya. Tsaro ya yi rauni, gari ya yi ɗumi, wuya ta yi wa dukkan mutakunkumi, ciki babu komai jiki sai gumi, batun ya fi ƙarfin dukan tsegumi na mai tsegumi ko matsegunciya. Me to ya jawo? Meye ne ya kawo hakan ne ga mu? Meye ne ya kawo hakan ne ga mu? Zunubai da saɓon gwani hakimu da kaucewa hanyar Abul Kasimu ya sanya a yau duk gari ya gamu da kunci ake ba mu bulaliya. A yau gashi san ba zaman lafiya a yankin arewar mu mashhuriya, waɗansu musifa ta san dukiya, wasun ko aƙidu na san zuciya suke sa su rushe zaman lafiya. Waɗansu dalilin rashin ayyuka da ya ratsa birni da ma ƙauyuka yakan sa matasa su afka haka, waɗansu kwakwaya sukan ɗaɗɗaka ta sanya su ƙwace ga mai dukiya. Waɗansunsu an ƙwace komansu ne, waɗansunsu an sace komansu ne, dalilin gazawa a kare su ne, daɗa an birisma da halinsu ne, yasa sun ka afka fashi bayyane da ɗumbin rashin ilmu ko tarbiya. Idan har muna son mu san magani, da farko mu tubar wa Allah gwani, mu kauce wa mugun hali dukkani, a kautar da cin hanci dan tuntuni yakan haifi illa katafariya. Akan dai shirin gyara wannan batu, hukuma ta sabunta duk niyyatu, ya zamto tunaninta ya karkatu ga yankin arewa da kyawun zato na san karkaɗe dukka kunkunniya. Muna jinjinawa ga duk jami'ai, suna ƙoƙari kan tsaro babu wai, nufi nasu ƙaro kulawarsu ai, idan har ana yin batun kare rai, zaman lafiya ya fi wazo biya. A samar da ilimi ga duk 'yan gari, A bar shaye-shayen da kan sa jiri, a zamsa ido kan dukan ayari na bakin idanu gudun makiri ya kunno wutar duk da zai antaya. Daɗa shugabanni su sa hankali wajen kare daji da duk burtali, a ba masu kyawu duk, a ba masu kiwo dukan lawali, a bar cin iyaka da duk dandali, a kare fulanin da ma dukiya. A nushe su illar shiga gonaki, su bar cinye shuka da duk arziki, a kare mutanen da duk taliki, a kare mutuncin dukan taliki. Idan an hakan walla sai an saki husumar manomi da mai saniya. Daɗa duk iyakar ƙasa kar a bar shigowar makamai na cutar ƙasar, kamar bindigogi da bam dan akar mutane da su duk dalilin shigar su hannun magauta marar gaskiya. Mazowa makamai a zauna da su, a yau sulhu dan kar a baɓe da su, kaza masu sabbin aƙidu kwasu, a nusar da su dan a shiryar da su cikin lalama babu hauragiya. Sannan addu'a sai a dage a yi, a turje wajen yanta ba laulayi, ga manya da yara a bar yin layi, ta'ala ya yaye abin tausayi da ke ratsa tsoka da ma zuciya. Kira na gabanin in ɗan kammala, kira na gabanin na ɗan kammala, da ƙosau da Ja'e tune jimmala, ku zo har su Sango da Malam Bala, mu cure mu tunkari ƙalubalen da kishin arewar mu wage giya. Tamat hamdulillahi na yi ta tsaf, ta'ala ka kare arewar mu kaf da dukkan ƙasa ta gaba ɗanta cif, mu zauna da juna ya taya da tif, kasan wagga tuta fara koriya. Muna godiya jami'ar Fodiyo da hangen da kyan kai na cewa muyo, a duk dai da ba ilmu na rairayo, a yau gasu sun zo ta bakin tiyo na Biran Bukar ɗan wajen kwarkiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.